Daɗin farfesun gandan da ya ci a Najeriya ya sa wani ɗan China buɗe kamfanin gandar gwangwani a ƙasarsu. Bari dai ku ji ku ganin ma idonku. Domin haɗa gandan gwangwani, kamfanin na amfani ne kaɗai da ƙafafun shanu, inda bayan yanka da gwajin ma'auni sai madafan zamani irin wannan. Kafin daga bisani a baɗe su da kayan ɗanɗano, sannan a ɗaura musu aure da mai kafin a maida su wutar da za ta yi musu ladabin laushi a ido. Da a madafan gandan Najeriya ne irin wannan dabgen sai da ɗanɗano. Na tabbata ko waɗannan ma'aikatan da bakinsu ke kulle irin wannan roman na sa yawunsu katsewa. Gaskiya dai ina ga lokaci ya yi da za a fara jin ƙanshin abinci ta bidiyo a duniya. Wataƙila ma nan gaba har da ɗanɗanon abinci za mu iya yi kai tsaye daga wayoyinmu. Ko dai Yarbawa ba su kafa irin waɗannan kamfanonin a Najeriya ba, ya kamata 'yan Arewa su fara safaran kai da kafafun shanu ƙasashen duniya. Domin har a ƙasar Japan su ma sun yi nisa da fara samar da ganda mai romo na sachet irin wannan. Nan ɗaya ne daga cikin irin waɗannan kamfanoni a sara a gyara a mazaya a tukunya, ya fito kuma a gyara a zazzage a sachet. 'Yan ƙasa kuma su shiga kanti su sayi gandan sachet. Ina masu sha'awar ganda, yanzu ƙwalamar ku da kaso nawa ya tashi?